بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. إفادة الملك انظري لعجزنا ولتهدري، إفادة في المهدر تأتي لنا بالظفر. وبعد، hadaran shugaban zama, hadaran dukkan sarakuna baki ɗaya, hadaran babban shehun nan namu mai renonmu, za'imul harakatin Tijjaniya al-islamiyya al-ghaniya, Maulana al-Sheikh Alhaji Abdulwadud Najli Sheikh Harun Muhammad bin Umar At-Tijjani radiyallahu ta'ala anhum. Hadaran sarakuna kamar yadda na gabatar, wa in kana ban san dukkanin sarakuna da ke wannan farfajiya ba, amma na san muna tare da sarkin nan namu na samarin faila, wanda yake mutafani fi mahabbati Sise radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya kare a cikin soyayyan za'imul harakatin Tijaniya, shine Sarki Rabiu Sise. Sa'an nan ga manya-manyan malumanmu da yan uwana almajirai, iyayena maza da mata, ina muku sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, an nema daga gare ni, tare da cewa ina dan ƙaramin almajiri na za'imul harakatin Tijaniya, an nema in faɗi kalma ɗaya zuwa kalmatain game da abin da zai dace da wannan mazauni namu. To alhamdulillah, ba tare da bata lokaci ba, kamar yadda muka sani, wannan zama zama ne na murna na samun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake shugaba ne a fagen soyayyen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam huwa al-kullu minhu al-kullu batnan wa zahiran, fa bahru siwahu ma lana fihi mashrabu. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam huwa al-kullu, shine komai baki ɗaya. Idan ka samu soyayyen Annabi, to ka tabbata Ka samu komai, duniyanka ya yi kyau, haka ma lahiranka ya yi kyau. Yana yiwa wani ya ce, a'a, ba an ce kaman wanda ya samu Allah shine ya samu komai ba, to yaya kuma za a ce in ka samu annabi ka samu komai? Jawabi sai in ce, menene amfanin ka samu Allah ba ka samu annabi ba? Bal ba yanda za a yi ka samu soyayyar Allah sai ka samu soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ya Muhammad, ka gaya musu, in dai kun ce Allah kuke so, to ku bi ni, ni Muhammadu, ku bi ni ku so ni, da haka ne Allah Tabaraka wa ta'ala zai so ku. To ashe kenan annabi shine komai baki ɗaya. Shehu Ibrahim ya ce minhul kullu, annabi sallallahu alaihi wasallam komai ma minhu daga gare shi ne. Babu shakka duk halitta baki ɗaya sun samu kansu ne a wannan ban kasa da albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma daga haskensa. Wannan hadisi ya tabbatar da haka. In ka duba cikin hadisul kudusi, Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cewa lammaktarafa Adamu al-khati'a qala ya rabbi as'aluka bi haqqi Muhammadin illa ma ghafarta li. Wai a yayin da annabi Adam, wai a yayin da annabi Adam ya yi tarko aula, bi ma'ana ya ci diyar ice, annabi Adam ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, ya Ubangiji, na roke ka da alfarman Muhammadu ka gafarta mini. Faƙala ta'ala, ya Adam, kaifa arafta Muhammadan walam akhluqhu? Yaya aka yi kasan Muhammadu alhalin ban halicce shi ba tukun? She annabi Adam alaihi salam yake cewa, ya Rabb, lamma khalaqtani rafa'atu ra'si fara'aitu ala qiwam al'arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, فعلمت أنك لم تضف إلى اسمك إلا أحب الخلق إليك. Yace, ya Ubangiji, yayin da ka halicce ni, da na daga kaina a cikin aljanna na gani rubuce a ƙarƙashin al'arshi, duk inda zan duba sai in ga an rubuta la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi. Sai na san cewa Allah dai kai ne Allah, amma Muhammadu nan ban san shi ba. To amma na san cewa kai Allah lam tudif ila ismika illa ahabbal khalqi ilayka. Bai yiwuwa ka ɗauki sunan wani ka hada da naka fashe wanda ka fi son shi da kowa a cikin halittanka. Sai Allah ya ce ma annabi Adam, sadakta ya Adam, ya kai Adam ka gaskata, innahu la'ahabbul khalqi ilayya, lalle shi Muhammadu na fi son shi da kowa. Allah sai ya ce ma annabi Adam, walaula Muhammadu ma khalaqtuka. Kai Adam ka ji, ba don Muhammadu ba ma da ban halicce ka ba. Wanga hadisi ne wanda yake Hakim ya rawaito shi, malumman hadisi sun inganta shi, bal an samu ma shugaban Wahabiyawa Ibnu Taimiya Ya ruwaito hadisai guda biyu wanda suke ƙarfafa wanga hadisi da na jawo. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata kamar yadda Shobrai ya ce, minhul kullu, komai da komai daga Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sai Shehu Ibrahim ya ce, fa baharu siwahu ma lana fihi mashrabu. Kaga baharu siwahu, tekun wani Annabi, gulbin wani Annabi, ma mashrabun lana fihi, mu ba mu da wani abin sha fihi a ciki. Bi ma'ana, duk wani kyauta da wani ke bayarwa, ka iya kafi kowa ba da kyauta, ni Ibrahim ya ban bukatan kyautanka, ni na Annabi nake so. Soyayya, ba na bukatan soyayyan wani, komin kudinsa, komin sarautansa, komin martabarsa, ni soyayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abin da ya cika mini zuciyana. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da muka tattaru don mu ji labarinsa, ababen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a duniya yana da yawa, kuma da'iman maluma na karantar da mu tabi'u irin na Annabi, mu'ujizozi na Annabi, da irin yadda Annabi ya isar da aike na Ubangiji, gashi gashi gashi. Amma wa'annan ba a kansu zan yi magana ba, zan yi magana a kan ababen da ke gudana a tsakanin al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman a wannan zamani, wa khasatan a cikin mu 'yan tarikar Tijjaniya, da yake ma'al asaf an samu wasu sun sa riga na tarikar Tijjaniya, suna tabargaza, suna zantukoki da bai dace ba, zantukoki da yake ya saba ma shari'a, da wasu ayyuka wadda yake ya saba ma addinin Musulunci, amma da sunan su 'yan tarikar Tijjaniya ne, su 'yan faila ne, masoyan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Har ya kai waɗanda suke marasa adalci, masu kiran kansu Ahlus Sunna wal Jama'a, wa in kana dukkan wani musulmi wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi ma Ahlus Sunna ne, ya yarda da halifancin wa'annan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma wa'annan da suka sa ma kansu suna Ahlus Sunna wal Jama'a, a Najeriya ana kiransu Izala, a nan Ghana ana kiransu Munkirai, gashi suna da sunannaki daban-daban. A duniya na Larubawa ana ambatansu da Wahabiyawa. Saboda rashin adalci, kuma da yake karatu yana da karanci a gunsu, she suka ɗauki ababen da wa'annan ke yi da zantukoki da wa'annan masu bin son zuciya suke bin karantarwar shetan, ababen da suke yi da sunan Tijjaniya, wa'annan Wahabiyawa she suka ɗauki wannan, sun samu abin yadawa a duniya.
Suna gaya ma duniya, ai mun gaya muku, 'yan Tijaniyan nan aikinsu kenan, irin zantukokinsu kenan, haka shehunan nan nasu suka karantar da su. Wasu ma har suna cin mutuncin Shehu Tijani, suna cin mutuncin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To akan haka mu kuma 'yan tarikar Tijaniya, 'yan failan Shehu Ibrahim, musamman almajirai na Za'imul Harakati Tijaniya, da izinin shehun nan namu, duk inda muka yi taro irin haka, ko a gidan rediyo ne muka zauna, ko a kan social media ne, mun samu izini daga shehun nan namu mu gaya ma duniya cewa ire-iren waɗannan ababen da wasu ke yi suna danganawa da tarikar Tijaniya da failar Shehu Ibrahim ba karantarwan tarika ba kenan. Shehu Tijani bai san da wannan ba, Shehu Ibrahim ma bai san da wannan aiki ba. Shi ne mai abinda mu duka mun ji kuma mun gani, manya-manyan zantukoki da wasu ke yi suna kiran kansu wayan hakika, da ire-iren waɗanda suke bi gurabunsu, ana kazaman zantukoki zuwa ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, miyagun zantukoki har ya kai ga zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tauye darajan Annabi, cin mutuncin Annabi. Abin ma bai saya daga nan ba, har an kai zuwa ga cin mutuncin Allah Tabaraka wa ta'ala, wal iyazu billah. Wai soyayyan shehunai kenan ya kai su zuwa ga yin wannan. Misali, akwai wani da ya yi nashi wake yana cewa Shehu Ibrahim shi ne Allahnsa, shi ne abin bautansa, kuma Shehu Ibrahim lam yalid wa lam yulad, Shehu Ibrahim bai haihu ba, kuma Shehu Ibrahim ba haife shi ba. Yana daukan wannan sifa na Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba Shehu Ibrahim. Jama'a masu saurare, a gaya ma duniya cewa wannan mai irin wanga zantukoki Shehu Ibrahim bai san shi ba. Shehu Ibrahim ya yi ba ruwansa da ire-iren masu wa'annan zantukoki. Haka akwai wani shi ma da ya yi nashi wake yana kazaman zantukoki, yana cewa wai menene afuwan afuwan Shehu Ibrahim. Cikin zantukoki yana cewa wai Shehu Ibrahim shi ya ba Allah rikon duniya, amma Allah ya kasa, shi yasa Shehu Ibrahim ya zo ya karbi duniyansa don a samu duniyan ya tafi yadda ya kamata. Maganganu da ya kazamai zuwa ga janibin Ubangiji, yana kuma nasabta ayyuka na Allah zuwa ga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To muna gaya ma duniya cewa wannan, kamar yadda yan Izala kuke cewa wai Shehu Tijani ya karantar da su wannan, Shehu Ibrahim ya karantar da su wannan, har kuke cin mutuncin Shehu Tijani da Shehu Ibrahim. Muna gaya muku cewa wannan ba karantarwan tarika ba kenan, ba karantarwan Shehu Tijani ba ne, ba karantarwan faida ba ce, ba karantarwan sahibul faida ba ne Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu.
Mu ji mecece karantarwan tarika Tijaniya. Tarikar Tijaniya abinda take horo da shi shine yawan istighfari, yawan salati zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yawan zikiri la ilaha illallahu. Abinda tarikar Tijaniya ta karantar da mu kenan, wannan kuma shi ake ce ma tarikar Tijaniya. Bayan sallar asuba ka zauna ka nemi gafara akan laifuffuka da yake za ka fita ka aikata da wanda ka aikata ya gabata. Ka yi haka 100, bayan shi ka yi ma Annabi salati 100, sa'an nan ka kawo la ilaha illallahu 100. Bayan sallar la'asar kuma ka zauna ka yi irin wannan. Sa'an nan ga wazifa, shi ma haka za ka yi istighfari 30, salatu ala nabi shine salatul fatihi ka yi shi 50, sa'an nan la ilaha illallahu 100, ka kawo wata salati kuma da ake ce ma jauharatul kamali 12. Sa'an nan ranar Juma'a bayan la'asar a zauna ana ambaton Allah, ana la ilaha illallahu har zuwa faduwar rana. Wannan ita ce tarikar Tijaniya. Duk wanda ke yin wannan shi ake ce ma dan tarikan Tijaniya. Faila na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, faila a cikin tarika take. Don Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu shi ne ya ba da labari ya ce, ta'ti faidatun ala ashabi hatta yadkhula an-nasu fi tariqatina afwajan afwaja, wa ta'ti hadhihi al-faida wan nasu fi ghayati ma yakununa alayhi min ad-dhiq wash-shidda. Shehu Tijani ana zaune da almajiransa, Allah ya yi masa kashafi, sai yana gaya ma almajiransa ya ce, nan gaba faida za ta zo a cikin almajiraina. Idan mai wannan faida ya bayyana, wanda zai ja ragaman failan ya bayyana, mutane za ku ga suna shiga cikin wanga tariƙa namu ta Tijjaniya jama'a jama'a. Bayan da ana shiga tarika ɗaya ɗaya ne, da manya ke yin tarika, yara ba su yin tarikar Tijaniya. Amma in sahibul faida ya bayyana, za ku ga ana shiga tarikan nan jama'a jama'a. In kun ga haka, to kusan faila ya bayyana kenan. Ya ce faidan nan kuma ba za ta bayyana ba sai lokacin da mutane ke cikin tsananin bukatan shehu wanda zai kora su zuwa ga Allah, ya jaddada musu addini, amma ba sabon addini zai zo musu da shi ba. To shi da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya bayyana da wanga faida. Mecece faida? Shehu Ibrahim ya yi mana bayani a cikin wani zancensa da ya yi. In ka kalli wannan zance, ka fahimci Shehu Ibrahim na gwada maka me ake ce mafaida. Kamar a cikin diwani da yake yabon Saidina Aliyu, Aliyu Sise radiyallahu ta'ala anhu, yana gwada ma duniya matsayin Saidina Ali, da ya ce Aliyu khadimi khazinu sirri katibi bi tazyini madihi qad ala kulla fa'iki. Aliyu Sise hadimina ne, shine mahaji na sirrina, shine marubucina, da ƙawata yabanni da nake yi, Aliyu Sise radiyallahu ta'ala anhu ya fifici dukkan wani wanda yake ya samu matsayi ya ɗaukaka. Inda muke buƙata, sai Shehu Ibrahim sai ya ce, fa inna madihi lil amini tariqatun li idraki faidin dunahu kullu sabiki. Domin madihi, yabo da nake yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tariqatun, Hanya ce li'idraki faidin, zuwa ga riskan faila. In ka kalli yabo da nake yi ma Annabi, hanya ce da za ta ja ka zuwa ga faila. Ashe me kenan ake nufi da wannan faila? Shine sanin wane ne Allah, sanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Domin cikin diwani har wa yau, in ka kalli diwani, yabo Annabi da Shehu Ibrahim yake yi, yana nuna maka wane ne Annabi, sa'an nan ka fahimci Allah. Don wani wuri kaga yana maka magana game da sanin Allah, she yana gaya maka: fada anka naqtal ghaini fala ainu zahirun, fanaqtuka aina al-aini abda lakal ghaina. Yace kai bawa, in kana bukatan sanin Allah, hakikanin sanin Allah, yace fada anka naqtal ghaini, ka rabu da naqtal gain, ɗigo na gainun, anka gabarinka. Fal ainu zahirun, in ka rabu da digon gainun nan, kaga ainun zahirun bayyane. Kowanne mu yayi karatu, ya san huruful hija'iyya. Akwai wani harafi ana ce masa ainun, sa'an nan akwai wani harafi ana ce masa gainun. Hausawa na cewa an bakin wofi da an gai bakin wofi. Wanga ainun da gainun, kafin mutum ka rubuta gainun, ainun za ka fara rubutawa. In kana bukatar ya zama gainun, she ka kawo nukta, ɗigo, she ka dora kan ainun, she ya tashi kan ainun, sai ya zama mai gainun. To in ji Shehu Ibrahim, wai in kana bukatan sanin ainun, to digon nan na gainun nan cire shi. In ka cire digon gainun, fala ainu zahirun, ainun zai bayyana gare ka. Fanaktuka ainal aini, Shehu Ibrahim ya ce kaga digon da ka ɗauki ka dora kan ainun nan, abdalakal gaina, shi ya bayyana maka gainun. Da baka ɗauki ɗigo ka dora kan ainun ba, da bai zama gainun ba. Menene kuma Shehu Ibrahim ke jan hankalinmu zuwa gare shi a cikin wanga huruful hijaiya? Ainun zatin Allah. Ainun na da ma'ana da yawa. Ainun na da ma'ana zatin Allah. Gainun yana da ma'anan hijabi, abin da duk zai sare ka gabarin gane Allah hijabi ne. To in ji Shehu Ibrahim ya ce maka, fadan an ka naktal gaini, ɗigo da ka ɗauki ka dora kan ainun zatin Allah. Menene nukta? Ɗigo. Digo su ne halittan Allah, halittan Allah su ne nukta. Don wani wuri cikin diwani Shehu Ibrahim yana gaya ma Annabi, yana yabon Annabi, yana cewa fahu Abdul aini sayyidu nuktatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine bawan ainun, bi ma'ana bawan Allah. Kaga ainun Allah, she ya ce sayyidu nuktatin, Annabi shine shugaban nukta, shine halittan Allah. Shi yasa nukta halittan Allah kenan, ainun zatin Allah kenan. Zatin Allah yana nan, la shay'a gaira qablahu wa la shay'a ba'dahu, huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Sa'annan laysa kamislihi shay'un. Allah ahadun la sharika lahu. To sai ka ɗauki zatin Allah, Allah da yana Allahnsa, bai da abokin tarayya. She ka ɗauki ɗigo, su ne halittan Allah, she ka dora akan ainun, she ya baka gainu, hijabi kenan, she bayan da za a yi kasan Allah. Shi ne me ka ɗauki, menene ka ɗauki ɗigo ka dora kan ainun? In abu ya same ka, kana ganin wani ya yi mini, kuɗi kake nema, ka buga ka buga baka samu ba, kana ganin wallahi wance ita ne dalilin da yasa ban samu ba, ko wani shi ya hana ni.
Sarauta ne kake buƙata, in baka samu ba, ai wani ne, wallahi ba wani shi ya hana ni ci. Duk wani abin da ya same ka, kana ganin wani Allah, ka shagala da ɗigo, nukta, halitta, komai aikin Allah kana dora ma halitta. Kana ganin wani shi ke kashewa, wani shi ke rayarwa, ai wani da ya mutu, ai wani ya kashe shi. To wannan akwai hijabi tare da kai, ba yadda za a yi kasan Allah. To amma in ka rabu da digonga, su ne halittar Allah, ka bar gane su cikin komai, duk abin da ya same ka, ainun nan kake gani Allah ne, alkhairi ne ya same ka, wani wannan ya same ka, ka san Allah ne. To lokacin ka rabu da ɗigo kenan, ainun, to ka san Allah. Shesa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kaga wanga duka yana jan hankalinmu zuwa ga mu kadaita Allah da bauta, don kasancewa kar wani abu ya zo ya girgiza maka imaninka, ka rinka ganin wani Allah. Balle ma kai muridi dan tarika dan faila na Shehu Ibrahim, ba ka ba shirka. Shehu Ibrahim cikin diwani har wa yau ya ce, wa ashkuru rabban alhamal abda rushdahu fa asgaru atba'i bari'un min ash-shirki. Yace wa ashkuru rabban, ina godiya zuwa ga Ubangiji, ni na gode ma Ubangiji wanda alhamal abda rushdahu ya cusa ma wanga bawa, bi ma'ana shi Ibrahim Yas, Allah da ya cusa mini shiriyarsa, ina masa godiya. Sai ya ce bari in gaya muku, wa asgaru atba'i, kun ga a cikin mabiyana mafi kankanta daga cikin almajirai na mabiyana bari'un, ya kuɓuta mina shirki gabarin gwamasa Allah da wani. Karamin almajiri na, in ji Shehu Ibrahim, ya ce ba shi ba shirku. Shi yasa duk wanda kaga ya aikata wani abu na shirka, to ba almajiri Shehu Ibrahim ba ne. Cikin wasilci kuma da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yayi, ko da ke kafin mu kai wurin, kaga nan Shehu Ibrahim ya mana bayanin mecece faila, da ya ce fa inna madi lil amini tariqatun li idraki faidin. Ashe failan shine kasan Allah, kasan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan menene kuma faida har wa yau? Shine me ya zamo kana shiryar da bayin Allah, ayyukanka da zantukokinka ya zama wanda yake kafiri ne, iya tuhuskance ka zai shirya ta dalilinka ya zama musulmi, ka ba shi faida. Wanda yake musulmi kuma in ya huskance ka ta dalilin zance da za ka yi masa da irin tabi'anka iya gani, ya ce kai zan yi tarika, a sa ni tarika. In ka sa shi tarika, ka ba shi faida. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khiyaru ibadillah allazina iza ru'u zukira Allah. Zababbun bayin Allah su ne wanda idan aka gansu sai a tuna Allah. Ko kuma a zababbun bayin Allah su ne wanda iza ru'u, in an gansu, zukira Allah, za a yi zikiri. Inda ka hadu da su, to kai ma sai ka yi zikirin Allah. Kaga in ka ba shi zikirin Allah, ka ba shi faila. Ina hujja da na ce in ka ba kafiri musulunci, ka ba shi faila? Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu cikin yawace yawace shi da ya zo Ghana, ya je Yendi da Tamale, mutane suka huskanto Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya zauna ya yi wa'azi, ya kora su, ya nuna musu Allah, ya nuna musu addinin musulunci. Aka samu mutane dubbai suka shiga musulunci a hannun Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu.
Wannan abin da Shehu Ibrahim ya samu a kasan Yandi da Tamale babban karama ne. Shehu Ibrahim sai ya gaya mana, ya ce wa faidatu Tijani kad tadaffaqat bi Yandi wal anwaru kad tafattaqat. Ya ce wa faidatu Tijani, faida nan na Shehu Tijani, kad hakika tadaffaqat bi Yandi. Failan Shehu Tijani ta bubbuga, ta bulbula a kasan Yandi. Wal anwaru kad tafattaqat, haske duka ya haskaka kasan Yandi. Albarkan wa? Albarkan Shehu Ibrahim. Me kenan Shehu Ibrahim ke nufi da failan Shehu Tijani ya bulbula a kasan Yandi? Musulunci da Shehu Ibrahim ya ba su. Kaga ashe in kai dalilin kahuri ya shiga musulunci, ka ba shi faila. Faila shine a tashi ana da'awa, ana kira zuwa ga addinin musulunci, ana kira zuwa ga bautan Allah Tabaraka wa ta'ala, ba shirka a cikin bautan Allah. Wannan shine faila. Sa'an nan da na ce wanda yake musulmi, she kai dalilin ya karbi zikirin Allah ya yi, shi ma ka ba shi faila. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da ya tashi ya shiga duniya yana kira zuwa ga Allah, ya ce lokacin da izini ya zo masa ya shiga duniya, domin ya ce mana wai shi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa fala analu rahatan lil qalbi wa fil basitati yu'asi rabbi. Ni Ibrahim Yas, ni ba zan samu kwanciya hankali ba, zuciya na ba zai kwanta ba, matukan a cikin duniya yu'asi rabbi, ana saba ma Ubangiji, ni hankali na bai kwanciya. Yace to amma izini ne ban samu ba, da na samu izini da na shiga duniya na hana mutane sabon Allah, na kora mutane zuwa ga abauta wa Allah, a daina sabon Allah. Shehu Ibrahim bai komansa sai da izini. A lokacin da Shehu Ibrahim ya samu izini na ya tashi ya shiga duniya ya yi kira zuwa ga Allah, she ya gaya mana, sai ya ce mana kad ja al-iznu fi siyaha faha inni asiru aktafi zawin nuha. Ya ce hakika izini ya zo mini fi siyaha, a cikin in tashi in je to iya wace duniya in kira zuwa ga Allah. Ya ce wa ha inni asiru, gashi nan ni Ibrahim Yas ina tafiya a duniya, aktafi zawin nuha, ina bibiyan mazowa hankula, ina bibiyan mazowa hankula, na samu wannan mai hankali ne ya ji zance Allah, na jawo shi, she in ba in gaya mishi zancen Allah yadda za a yi ya bar sabon Allah ya bauta wa Allah. To Shehu Ibrahim she ce a wannan lokaci fafada minni sirruhu fala ahad yaksuduni ma arafa Allah samad. Daga wannan lokacin da na samu izini, she sirruhu, sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fada minni, sai ya kwarara a jikina gaba ɗaya. Yace fala ahadun, akan haka babu wani ɗaya yaksuduni da zai nuface ni, ni Ibrahim Yas, ma Arafa Allah samad, ya zama bai san Allah ba. Yace law shi'tu amma faiduhul basita, da a ce na so da failan nan na Shehu Ibrahim, she failan nan na Shehu Tijani, da ya hada duniya baki ɗaya. Kaga wannan ashe in ka ba mutum zikiri har yayi zikiri ya san Allah, ka ba shi faila. Shi yasa wannan shine faila, ka yi da'awa a shiga musulunci, ka yi da'awa wanda ke rafkana a gabarin zikirin Allah ya zamo yana zikirin Allah, ya samu faila. Wannan ita ce faila. To she aka samu bayin Allah wasu suka fake matarika, suka fake mafaila, Suna kiran kansu wai su yan hakika, suna ta tabargaza, suna wa'yanga kazaman zantukoki, suna halatta haramun, suna take shari'a. Da farko mu je karantarwan Shehu Tijani. Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya gaya ma duniya yana cewa: "Idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fama wafaka fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu." Idan kuka ji wani zance daga gare ni cewa ni Shehu Tijani na fada, fazinuhu bi mizani shar'i, zancen nan ku auna shi da ma'auni na shari'a. Me ma'auni na shari'a? Alqur'ani da hadisi. Shehu Tijani ya ce in zancen nan wafaka, ya dace da Alqur'ani da hadisi, fa khuzuhu, ku riƙe. Wa in khalafa, amma in zancen ya saba ma Alqur'ani da hadisi, faturkuhu. Shehu Tijani ce ku bar shi, ba magana na ba ne, ni ban zancen da ya saba ma Alqur'ani, ban zancen da ya saba ma hadisi. Shehu Tijani zance kenan da yayi zuwa ga duniya. Ashe ko wannan ya isa munkiri kai ma Shehu Tijani uzuri, kai ma Shehu Tijani adalci. In kaga wani yayi tabargazansa, ya nasabta kanshi zuwa ga Shehu Tijani, ya kamata ka ce a'a, mun ji abin da shehunku nan ya faɗi, abin da ka aikata nan ya saba ma maganan shehunku, shi yasa kai ba cikin ba ka tare da shi. Ya kamata ku yi ma Shehu Tijani adalci. Haka idan mutum ka duba a cikin Yakutatul Farida na Shehu Muhammadu Nazifi radiyallahu ta'ala anhu, kaga cewa akwai babi musamman wanda Shehun Nazifi ya kulla shi akan sabubban da ke lalata ayyukan mutum da ababen da mutum na yin su yana sa ya yi mummunan karko, zai mutu a lalace. A ciki, saboda saura na minti 5, a gurguje, Shehun Nazifi yana cewa: "Wala tuhbitul a'mala bil ujbi war riya wa nahwi tasannu'i ibtigha'a lisum'ati wa qazfin li muhsinin wa ramyihi bizina wa tarki salati al-'asri min ghairi illati wa man'i al-ajiri ujratan ba'da kaddihi wa akli al-haram as-sirf amdan wa riddati binisbati niddin aw huduthin li rabbina." Sa'an nan ya ce wata halin zauji battati har ya zuwa ƙarshe. A taƙaice, Shehu Nazifi yana cewa kada ku lalata ayyukanku da jiji, bil ujubi, da jiji da kai, kana gwada kanka, ai ni kaza ne, ni na isa, na kai na kawo, ba kamana. To in kana yin wannan, in ji Shehu Tijani, ya ce ka lalata ayyukanka, sallanka, azuminka da menene ba zai maka amfani ba. Haka yin abu don riya, don a gani a yabe ka, ya ce in kana yin wannan, riya yana lalata maka aiki. Ya ce haka mutum ka yi abu don a ji a yabe ka yana lalata maka aiki. Wa kazafin li muhsinin, kazafi zuwa ga mutum mai kamun kansa wanda baya basa-basa a rayuwarsa, ka zo ka yi masa kazafi, ka yi mishi ƙaryan zina, ka ce wani mazinaci ne, ai wani ma yana da ɗiya na shegu. In kai ma wani wanda yake mutum mai kamun kai, kai mishi kazafi, to aikinka duka ya lalace, aikinka ya rushe, ka je lahira a walakance. Shai ya ce wa aklil haram, Da cin haram surfi santsan haramun, kuma da gangan ba wani dalili ka ci haramun, ya ce wannan yana lalata maka aiki. Inda maganar take, ya ce wa riddati, da yin ridda. Menene ridda? Al-khuruju an dinil islam ila dinil kufur, mutum ya fita gabarin addinin musulunci zuwa ga kafirci. She ya nuna mana wasu ababa in ka yi su ka fita musulunci. Ya ce bi nisbati niddin li rabbina, da nasabta kishiya ga Ubangiji, ka ce Allah na da kishiya. Kaga dan abin da Shehu Tijani ke gaya maka, don maganganun ga Shehu Nazifi yayi ba nashi ba ne, na Shehu Tijani ne. In ka ce wani Allah ne, kamar mutum ka ce Shehu Ibrahim Allah ne, kamar wanda ke ce Shehu Ibrahim ne Allahnsa, Shehu Ibrahim yake bauta, Shehu Ibrahim lam yalid wa lam yulad, to ka ji abin da Shehu Tijani ya ce, me shin nan yayi ridda, ya kafirta. Ka nasabta kishiya ga Allah, aw hudusin li rabbina, ko ka nasabta faruwa ga Ubangiji, ka ce ai Ubangiji da ba shi, daga baya aka same shi. Kamar mai cewa ai kaza, ai Allah shi, wal iyasu billah, Shehu Ibrahim shine wanda ya ba Allah rikon duniyan, subhanallah. Kaga a nan ya nasabta Allah zuwa ga hudus, faruwa. She ya ce yana daga ciki har wa yau abin da yake ridda ne, au nisbati filihi li abdin bi khilqati, ko ka zamo ka nasabta aikin Allah zuwa ga wani bawa, bi khilqa, ga halitta, ka ce wani shi yake halitta, wani shi ya halicce ni, ko kuma a shehuwa ne shi ke kashewa, wani shi ke rayarwa, ko shehuwa ne shi ke sa a yi hadari, shehuwa ne shi ke kame ruwa, shehuwa ne shi ke kaza, shehuwa ne shi ke kaza. In ka nasabta aikin Allah zuwa ga wani, kamar yadda wani wannan malalaci yake cewa wai Shehu Ibrahim ya ba Allah rikon duniya, bi ma'ana Allah ya zo, Shehu Ibrahim ya zo ya karɓi duniyan ta tafi, bi ma'ana ya gwada Shehu Ibrahim shi ke tafiyar da duniya, ya yi ridda, in ji Shehu Tijani, ya fita cikin musulunci. Ya ce wa min hatta hawunun bi rutubati khaliki, yana daga ciki abin da yake ridda ne ka zamo kana walakanta daraja na Ubangiji, matsayin Ubangiji, kana walakanta matsayi na Ubangiji, har ya zamo kana na ce ma wani halitta lam yalid wa lam yulad. Ya ce wannan ridda ne lirutwati khaliki. Har ya kai yana cewa yana daga cikin abin da yake ma ridda ne in mutum na yin sa, shine wa taghyiru asma'il ilahi almudafati laha a abudi, da jirkita sunan Allah wanda aka yi mata idafatu tashrifin wa ijlalin, an nasabta sunan wani zuwa ga Allah, she ka ɗauki wannan suna, sunan Allah, she ka jirkita shi da nufin kana bukatan ka rena mai wannan suna, ko kana bukatan ka zagi mai wannan suna da shi. Shehu Tijjani ya ce ka yi ridda, ka fita musulunci. Ina misali, kamar sunan mutum Abdullahi, Allahu sunan Allah ne, amma wannan shine Abdu, she ka ce Abdullahi, ka yi ridda. Abdurrahmani, Arrahman sunan Allah ne, she kai kana nufin ka zagi mai suna Abdurrahman, Rahmanin ga she kai ka juya shi da nufin za ka zage shi, to ka yi ridda. Misali, Abdul Wadudi, Alwadud sunan Allah ne, mai sunan shi, sunan shi Abdu, bawa, Amma Alwadud sunan Allah, she kana son wanda aka sa mai wanga suna, wai kana son ka zage shi ko ka kaskanta darajarsa, she kana cewa dudu. Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya wannan ya yi ridda, ka fita musulunci. Alwadud sunan Allah, she kana dudu dudu, to wai ka fita musulunci. A duba ciki Yakutatul Farida yana ciki. She ya ce maka sawa'un kayi haka da nufinka kana son ka walakanta shi ko ba nufin ka walakanta shi ba ne, ya ce walau jahilan, ko da kan rashin sani kai kayi rida. Shehun Nazifi ya ce faza mazhabul maktumi bahar badril haqiqati. Kaga abin da na gaya maka ga mazhabul maktumi hanya kenan na Shehu Tijani. Shehu Tijani akan wannan ya tafi, ya ce duk wanda ya yi wayan ga ababa duka ya yi rida, ya fita cikin musulunci. To jama'a, yau an samu wani yana zagin Allah ko yana zagin annabi, ka ce Shehu Tijani ya sa shi. A'a, ga abin da Shehu Tijani ya faɗi. Magana na na ƙarshe, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a taƙaice shi ma ya yi tabarru'i ga duk masu ire-iren wanga zantukoki. Bayan cikin wasirci da ya yi na Risalatul Muntakim ya ce wa inni sha'ani kama alimtum man arada an yakuna ma'i falyasluk tariki fil aqwali wal af'ali bimtisal al awamir wajtinab an nawahi. Yace wanda duk ke son ya kasance tare da ni ya bi hanya na, maganganunsa ya zama irin nawa, ayyukan shi ya zama irin nawa. Ƙarshe she ce maka amma wanda ke da'awan wa amma man yadda il intisaba ilaina, wanda ke da'awan dangantakan shi zuwa gare ni amma sai yana aikata abin da shari'a ya haramta, abin da shari'a ya yi horo a aikata yana bari bai aikatawa. Shehu Ibrahim ya ce fa ushidullaha, Allah na ɗauke ka shaida, wa ushidukum, kuma da kuka ji zancen ga ku zamo shaida na, anni bari'un minhu, cewa duk mai aikata swabo yana nasabta kanshi gare ni, ni Ibrahim Yas bari'un minhu, na yi kuɓuta gabarinsa, ban san shi ba duniya, lahira ma ban san shi ba. She ya cika da cewa da aya da ke cewa falyahdharil lazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. She ya kara da cewa wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun. Yace duk masu saba ma umarnin Allah da manzon Allah to wallahi su kiyaye, ko kuma azaba mai radadi ta kan musu, ko kuma a wata musiba ta sauka gare su. Yace wa tubu ila Allah. Idan mutum kana ire-iren wanga zantukoki, kai ma kana ganin kamar abin bajimta ne, Shehu Ibrahim ya ce in ka gane kuskurenka she ka tuba, Allah zai amshi tubanka. Ya ce wa tubu ilallahi jami'a, ku tuba zuwa ga Allah baki ɗaya, ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai. Kaga ashe Shehu Ibrahim ya yi ba ruwansa. Baitin ƙarshe, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a cikin diwaninsa yana cewa kafani iftikharan fi hayati wa ba'daha bi anna nabiyil Mustafa khairu rusulihi wa anni ubaidullahi atlu kitabahu wa dhalika fakhrun ayu fakhrin ka'adlihi. Kan wannan zan ajiye zance na. In ji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce kafani iftikharan, ni Ibrahim Yasi ya ishe ni alfahari fi hayati a cikin rayuwana, wa ba'daha haka ma bayan mutuwa na ma ya ishe ni alfahari. Me ya ishe ka alfahari Shehu? Sai ya ce bi anna nabi al-Mustafa khairu rusulihi, ya ishe ni alfahari cewa annabi na al-Mustafa mai suna Mustafa shine zababbe, ya ishe ni alfahari cewa annabi na shine khairu rusuli, fiyayyen manzannai.
Ka ji Shehu Ibrahim ya ce, nabiyi, annabi na. Wane ne annabi Shehu Ibrahim? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yau she kai ka ce wa Shehu Ibrahim shine annabi, ka yi gaskiya? A'a. Kai kuma ba wahabiye ko munkiri, ka ji wani ya ce Shehu Ibrahim ne annabi, she ka ce Shehu Ibrahim ya koyar da shi, ka yi wa Shehu Ibrahim adalci? A'a. Shehu Ibrahim ya ce ya ishe shi alfahari cewa annabinsa Annabi Muhammadu mai suna Mustapha. To kaga ashe Shehu Ibrahim ya kulle hanya kenan, ba shi ya gaya maka shi ba annabi ba ne, ba daman wani ya nasabta shi zuwa ga annabta. She ya ce wa anni ubaidullahi, kuma ya ishe ni alfahari cewa ni Ibrahim Yasu ni ubaidullahi, ni dan ƙaramin bawan Allah ne. Bai ce ma bawan Allah ba, ya yi tasgir, wai shi dan ƙaramin bawan Allah ne. To yau she wani ya ce Shehu Ibrahim ne Allah, she kai ka ce Shehu Ibrahim ya koyar da shi, ka yi ma Shehu Ibrahim adalci? A'a. Shehu Ibrahim ya ce mai shi ya faɗi haka, wanda ya faɗi haka almajirin Shehu Ibrahim ne? A'a, ba almajirin Shehu Ibrahim ba ne. Don Shehu Ibrahim ya ce shi dan ƙaramin bawan Allah ne. Wanda yake bawan Allah an ce masa shi ne Allah? Ba za a ce masa shi ne Allah ba. Sai ya ce atulu kitabahu, ya ishe ni alfahari ina karanta littafin nan na Allah, shine Alqur'ani. Shehu Ibrahim mai yawan karatu Alqur'ani ne. Sai ya ce wa zalika faharu. Kaga wanga alfahari kenan, ka samu kanka kai bawan Allah ne, sa'an nan annabin ka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sa'an nan kana karanta Alqur'ani. Shehu Ibrahim ya ce ayyu faharin ka adlihi, wani irin alfahari ya kai wannan balle ya fi shi. To kaga nan ashe masu ire-iren kazaman zantukoki da zagin Allah, zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, nasabta annabta ko allantaka ko aikin Allah zuwa ga wani halitta ko zuwa ga wani shehu, Shehu Tijani bai san su ba, Shehu Ibrahim ma bai san su ba, ba karantarwan tarika ba ne, ba karantarwan failan Shehu Ibrahim ba ne. Muna gaya ma duniya da fatan za a yi mana adalci, za a yi ma Shehu Tijani da Shehu Ibrahim da 'yan tarika duka za a yi musu adalci. Wannan shine adalci da ya kamata zuwa gare mu. Amma mutum ya kiya, ka duba ka gani waɗanda ke kiran kansu Boko Haramu munkirai ne. Ka gaya ma kowa Boko Haramu munkirai ne, yan izala ne, domin su wahabiyawa ne. Sunansu Ahlus Sunnati wal Jama'ati lidda'awati wal Jihad. Su saboda zafinsu she suka kara da'awati wal jihad, bayan dawa she suka da jihad suka kara takobi a ciki. She yasa Hausawa ke ce musu Boko Haramu, amma wallahi asalin tsiyan izala ne, kowa ya san wannan. Kuma musulmai ne, ai cikin musulmai aka same su. Waɗanda ke kiran kansu ISIS da menene, ai musulmai ne. Menene aikinsu? Suna sa bombu ne, suna shiga cikin halittar Allah su kashe mutane, suna zudda jini, suna lalata dukiyoyin mutane. Don Allah, she a ce kamar Annabi Muhammadu ya karantar da su? Ai Annabi ne shugaban musulmai, su kuma musulmai ne. Yanzu in an ce Annabi ya karantar da su, an yi adalci? In an ce karantarwa musulunci kenan, an yi adalci? Akwai musulmai masu shan giya. Addinin musulunci bai haramta giya ba? Ya haramta. Akwai musulmai masu zina, caca, gashi gashi, damfara, duk abin da shari'a ya haramta akwai musulmai masu yi. Yanzu ka ci duba wayannan masu wayan ga miyagun ayyuka, she ka ce musulunci ta sa su? To haka ma masu wayan ga tabargaza suna kiran kansu ya hakika, suna nasabta kansu zuwa ga tariƙa, zuwa ga failar Shehu Ibrahim. A'a, ba su faila ta sa su ba, ba tarika ta sa su ba, Ba Shehu Tijani ya karantar da su ba, ba Shehu Ibrahim ya karantar da su ba. Allah ya sa mu dace. Jama'a, mu kiyaye harshenmu, mu kiyaye harshenmu, mu kiyaye harshenmu. Wani malami yana cewa: ihfaz lisanaka ayyuhal insanu la yaldaghannaka innahu thu'banu, kam fil makabir min qatil lisanihi kanat takhafu liqa'ahu al aqranu. Hadha wa billahi tawfiq. Inda muka yi katari, ƙoƙarin nan na Shehu mu ne Za'im, ku rinka masa addu'a da'iman, Allah ya kara masa lafiya da yawancin rai. Inda kuna yi kuskure, to dama ni madaha ne, an kyautata zato ne nan ga kuma aka biyo ni, ba bani maudu'i tun wurin wata ɗaya ba, balle in samu in nazari in faɗi abin da ya dace. Da fatan za a mana musamaha. Dan uwana almajiri kuma da kaga kuskure a cikin zance na, ina ce maka: wa in tajid fihi aiban fasudda al khalala fajalla man la fihi aibun wa ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.